Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
واختلف قول مالك وأصحابه في ذلك.
Faɗin Imamu Maliku ya saba da sahabbansa a cikin wancananka.
ولم يختلفوا في قتالهم إذا تحيزوا فئة.
Amma ba su yi saɓani ba a cikin yaƙar su irin waɗannan masu miyagun ɗabi'o'in nan, masu miyagun aƙidan nan. Idan suka je suka taru, suka haɗa gari, suka ci gari, suka ce sun kama nan gurin, nan za su kafa daularsu. To, ga a nan gurin sai aka ba da fatawa a yaƙe su.
وأنهم يستتابون.
Amma kafin a yaƙe su sai a je a ce ku tuba.
فإن تابوا.
Idan suka tuba, shikenan.
وإلا قتلوا.
Sai a ƙyale su, in ko ba su tuba ba sai a yaƙe su.
وإنما اختلفوا في المنفرد منهم.
Abinda inda aka yi saɓani shine a kan mutum ɗaya wanda yake da wata mummuna aƙida. To an yi saɓani a kan wannan.
فأكثر قول مالك وأصحابه ترك القول بتكفيرهم.
Amma mafi yawan faɗin Imamu Maliku da sahabbansa shine kar a ce kafirai ne su.
وترك قتلهم.
Da kwar kuma a yaƙe su.
والمبالغة في عقوبتهم.
Hukuba dai za a kai matuƙa a wajen yi musu.
وإطالة سجنهم حتى يظهر إجلاؤهم.
A sa su a cikin wato kurkuku, su daɗe a kurkuku, har sai alamar cewa sun daina wannan mummuna aƙida.
وتستبين توبتهم.
Kuma sai tubansu ya bayyana, an gane cewa sun tuba sun daina wannan abin da suke yi.
كما فعل عمر رضي الله عنه بصبيغ.
Kamar yadda Sayyidina Umaru ya aikata da wani mutum da ake kiransa Sabigu, mummuna aƙida ce da shi, shi karatunsa ƙwaya ɗaya ne, shi ne mutashabihul Qur'an. Duk wata aya da za ta ake buƙatar sai masana za su yi wa mutum bayani ya fahimci me Allah yake nufi, to shi irin ayoyinsa kenan da zai ɗauko ya dinga jefa wa mutane shakku akan lamarin addinin annabi. To aikinsa kenan a Misira aka yi shi, sai na Sa'ad dan Abi Waqqas yasa aka kama shi, bai yanke mar hukunci ba sai ya aiko da shi Madina wajen Sayyidina Umar dan Khattab. Sayyidina Umar ya sa aka sa shi a kurkuku, sai da aka sa shi a kurkukun aka yi masa hukunci, ya je a jikinsa sosai. Da aka fito da shi kuma sai na Umar ya ce an kafa doka kar mutumin da ya kuma zama da shi, ya rasa inda zai a duniya. Da ya zo guri sai a watsi, da ya zo gu kowa sai ya tashi. Har sai da sai na Abu Musa al-Ash'ari ya je ga sai na Umar ya ce tabbas wannan ya tuba yanzu. Sai na Umar aka rubuta wasiƙa, aka yanke hukunci ta an yadda a duka zama da shi. To yake nan sai kuma ya dawo ya shiga cikin hayyacinsa. To.
وهذا قول محمد بن المواز في الخوارج.
Wannan shine faɗin Muhammadu dan Mawazu a cikin Khawarijawa. Su ma Khawarijawa haka za a yi musu. Wannan ku an sani cewa wato idan mutum ya kalli tsarin ɗan adam, shi ɗan adam akwai rigima a jikinsa malam. Ɗan adam ba yadda za a yi ba hanyar da za a zauna lafiya. Shi a gurinsa ba ɗabi'ar da aka ƙera shi kawai a yi ta shiga da fita ne kurum.
Mala haka siffar ɗan adam take. Shine Shehu radiyallahu anhu yakan ba mu wata kissa wata rana in yana cikin basaɗi haka, ya ce shedan yana yawo a cikin aljanna, yana yawo ina yawo, kurun sai ya ga abu ƙiƙan a tsaye a gabansa. Annabi Adamu kenan da Ubangiji ya nufi zai halicce shi, lokacin yana kaskon ƙasa, ba a busa masa rai ba, an gina shi ina tsaye. Shedan ya zo ya duba ya duba, yake to wannan ko meye wannan abun oho. To yana duddubawa ina ta tafakkuri akan wannan wace irin halitta ce, sai ya ga lokunan ido a nan. To wannan kaman zai dinga aiki da su kenan wajen gani haka. Sai ga huda ta hanci kuma, wai inda zai dinga shakar iska kenan. To sai ya ga an tsaga baki kuma. To da ya ga baki sai ya ga wani pipe ya taho ta nan ya shigo, ga kuma jaka ciki kenan. To shedan dai yana bawa kansa fatawa, yana cewa to yanzu nan wani abu zai ɗauka ya dinga zubawa ta nan kuma ije itara a nan. To yana cikin wannan tunanin yadda zai zuba abun, sai ya ga huda ta baya kuma duburarsa kenan. Ah, to ma'ana in ya zuba wani abu ta nan ya tara a nan sai kuma ya fito ta nan. Shi yakan ce, ya shedan ya ce an haɗa rigima a nan, an haɗa tashin, an haɗa yaƙi a nan gurin, nan ba a yi niyyar zama lafiya a nan ba. To haka ɗan adam ku yake. Ɗan adam duk wani tasarifi da za a yi, to a ɗan adam sai ya fito da wani abu wanda yake shi wannan abun cikas ne, dan Allah ya nuna wa mutane kuma yanke musu hanzari. Malam ka duba sayyidul wujudi ya bayyana a duniya, yadda mutum na ganinsa imani zai afkamar. Sayyidina Abdullahi bin Rawaha yana zuwa da iga shugaba, dama yana jin labarinsa, ina zuwa da igan shi sai yake cewa law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yunbika bil khabari. Yace a wannan yanzu sai an jira yayi mu'jiza sannan za a yarda da shi. Eh wannan ai ko bai mu'jiza ba fuskar sa ta gaya ma shi daga Allah yake. Inji Abdullahi bin Rawaha. To ka duba yadda a lokutan nan mutum yana ganin shugaba sai isadu da Allah. Amma a daidai lokacin ba a kwance yake ba, ba a halin rashin lafiya ba, ana tsaka da isar da saƙon Allah. An dawo ma da kayaki yana rabo. Malam a nan gun farkon musibar duniya ta musulunci a nan ta soma faruwa. Farkon bala'in da aka fada da harkusu Tamimi ya ce, idil ka yi adalci. Sai ce yanzu zai yiwu idan ban adalci ba a doron ƙasa akwai mai adalci? Sai ya kuma cewa a dalili da ya sa ya ce adalcin inna hadhihi qismatu ma urida biha wajhullah. Yace ai wannan rabon san ma ba a nufi Allah da shi ba. To malam daga ran da aka dora dan ba a cikin addinin musulunci dai, to ranar da ya fara gamuwa da musiba kenan. Kaga a wannan lokacin sai ka ce ai musiba tsitsige na dan adam ai ba zai leko duniya ba. Ga kamilu zati yana isar da saƙon Allah. Ubangiji yana jinjina masa, waɗanda suka bi shi da gaskiya Allah yana jinjina musu. Ya ayyuhan nasu qad ja'akumur rasulu bil haqq, qad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum. To Allah yana jinjina wa manzon Allah, yana jinjina wa sahabbai, amma a daidai lokacin sai ga harkusu tamimiya.
Hankali ya tashi, shi gabaki ɗaya shi wanda baya so shine shugaba, kuma gashi yana sallah, da shi ake yin sahun sallah, da shi ake komai. Ya tsaya da idonsa yana kallon shugaba. Wannan ba shi da amfani, kashe shi za a yi, yake ba ruwanku, inji shugaba. Sai ai wannan yana nan tawaga ce mai tafiya mai girma za su zo duniya, ɗan uwansu suna nan. To daga nan ana tafa ana tafa ana tafa ana tafi har aka zo lokacin Imamu Ali. Su wayannan masu wannan tafiyar su ne fa suka ja tunga akan Imamu, kuma da mutanensa ne fa. Manzo Allah ya ce za su bayyana. Kenan suka zama ba abin da suke ki a duniya sai Sayyidina Ali. Shine tashin hankalinsu, suka ware yadda ya zama ma an yaƙi tsakaninsa da su. To hawarijawa ke. Khawarij suna da munanan aƙidu. Bayan wannan aƙidarsu ta farkon nan, to suna da kuma karance-karance da ƙa'idoji da abubuwa iri-iri ga sunan a cikin al'amuransu. To saboda haka ƙungiya ce wacce take ɓatacciya, duk ‘yan wuta ne gaba ɗayansu, hawarijawa. To su ma idan sun ware sun yi runduna sun yi daula sai a yaƙe su.
وعبد الملك بن ماجشون.
Da Abdulmaliki ɗan Majishun.
وقول سحنون.
Da faɗin Suhununu.
في جميع أهل الأهواء.
Da dukkanin gabaki ɗayan ma'abota son zuciya.
وبه فسر قول مالك في الموطأ.
Da shi ne aka fassara faɗin Imamu Maliku a cikin Muwaɗɗa.
وما رواه عن عمر بن عبد العزيز.
Shi ne da abin da aka ruwaito shi daga Umaru ɗan Abdul Azizi.
وجده وعمه.
Da jaddansa da kuma kakansa shine da kuma amminsa ɗan uwan mahaifinsa.
من قولهم في القدرية.
Da faɗinsa a cikin ƙadariyawa, su ma wata ƙungiya ce. Su ma wata ƙungiya ce mai zaman kanta. Eh, ‘yan ƙadariya ba, su ne waɗanda suke maguzawan wannan al'umma tamu. Allah ya ce su wannan ƙadariya su ne majusu hazihil umma. Majusawa kenan a cikin al'umman manzan Allah. Suna da munanan aƙidu, suna nan da mutanensu da irin tsare-tsarensu. Yana daga aƙidarsu cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala in dai abu bai faru ba to bai san wannan abun ba. Yanzu in dai baka fito duniya ba to Allah bai san ma akwai ka ba ma, bai san ya kake ba ma. Duk abin da bai faru ba Allah bai san shi ba. Su babban masifar su kenan. Kaga ko wannan ai kaga inadi ne, domin kai tsaye abu ne wanda yake a fili suka ce ba haka yake ba. Dama wuƙa ɗan adam kenan. Babban masifar ɗan adam shine ga abu na gaskiya sai ce wannan abun ba gaskiya ba ne. Ga abu yadda yake fari ne sai ce wannan abun baki ne, kuma dole a yi ta rigima da shi akan bakin ne. To kamar 'yan ƙadariya ke. Su wayannan mutane suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala bai san abu ba sai idan abin ya faru. Shi ko kaga wannan ai ya ci karo da maganar Allah ko ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin, Allah ce min qabli an nabra'aha. Allah ya ce duk wata musiba da kaga ta faru a duniya, Duk wani abu da ya faru a duniya, a ban ƙasa ko a cikin zatin kanku, Allah ya ce na rubuta wannan abin, na san zai faru. Kuma dama ni na kaddara shi ai zai yiwu din tun kafin ku fito abin ya faru. Allah ya ce min qabli an nabra'aha, tun kafin in halicci kaunu gaba ɗaya na rubuta rana Juma'a 20 ga wannan wata na June za a zo a yi karatun a shafa, wane zai zauna a gu kaza, wane zai zauna a kusa da wane, wane zai zauna a kusa da wane, wane zai zauna a kusa da wane. Ba ka da iko billahi lazi sai ka zo ka yi wannan abu. Eh, haka ya ce inna zalika ala Allah yasir. Wannan Allah ya ce ni abu ne yafi komai sauƙi ma a guri na ma. Wannan sarki da ban tsoro yake malam. Ya kafin abin ya faru na rubuta haka za a yi. Isa za ka ji Kamilu Zadi da yake shine wanda yake tauraron halara, wanda yake tace shine ainihin wato Asirajul Muniru, fitila Allah mai haske, sai ka ga yana haskawa mutane irin waɗannan abubuwa. Makagin sai isanar da shi za a yi kaza, sai kuma sai ka ji ya faɗa. In ya faɗa ba makawa sai abin ya faru. Da sai na Usmani ya zo yi sallama ya ce a je a buɗe ƙofa, duk wanda aka gani a ce na lamunce masa aljanna, amma fa zai gamu da wata masifa ma, zai gamu da masifa kafin mutuwar tasa. Ba sai na Usmani kenan ba ya gamu da kuwa wannan rigima mai ƙarfi aka har ma ya ce ina karatun ƙur'ani za a kashe shi, kuma jininsa zai ɗaga a kan fasa ya kafi ka humullah. Sai yaya kuma gashi kuma ina hayyan wa afiya da yake shine khalifan Allah, yana haskawa mutane wannan kadarin na Ubangiji. Ce illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. To aka ikon Allah yake. To sai wayannan mutane suka ce ina ba haka, ai dan adam kawai shi yake shirya abinsa da kansa, ba wani a ce wai Allah ya shirya ma wani abu. Su aqidar su ce fa wannan, a gunsu addu'a bata aiki gabaki ɗaya. Ana so kai kuɗi kawai ka tsaya kai kuɗi malam, ba wani zancen wai kai an rubuta matalauci ne, babu. Ka yi kuɗi kurun. To abin da za a yi sai a ce da tsoron mutuwa kuma kaka mutu. Da ka kuma wannan ya fi ƙarfin su malam. Wane su? Ƙarfin Allah ke. To su ma 'yan ƙadariya ga irin tsarinsu.
يستتابون.
Sai a nemi tubansu.
فإن تابوا.
Idan sun tuba sai a ƙyale su.
وإلا قتلوا.
In ba su tuba ba ya kashe su.
وقال عيسى بن القاسم.
Isa ɗan Ƙasim ya faɗa
في أهل الأهواء
a cikin ma'abota soye-soyen zuciya
من الإباضية
na daga Ibaziyawa, jinsi ne daga cikin koko reshe ne daga cikin su waɗannan ƙadariyawa da ƙadariyawa da makamantansu
والقدرية وشبههم ممن خالف الجماعة
daga waɗanda suka saba wa sunnar annabi da jama'a waɗanda suke masu bin annabi
من أهل البدع والتحريف
daga mazowa bid'a da kuma juya tsarin addini
بتأويل كتاب الله
don fassara littafin Ubangiji,
يستتابون.
to sai a nemi tubansu.
أظهروا ذلك أو أسروه.
Sun bayyana hakan ko sun ɓoye shi, a ɓoye suke faɗa ko a fili.
فإن تابوا.
Idan sun tuba sai a ƙyale su.
وإلا قتلوا.
In ba su tuba ba sai a kashe su.
وميراثهم لورثتهم.
Kuma gadansu yana gurin magadansu.
وقال مثله أيضا ابن القاسم.
Ibn al-Qasim ya faɗi misalin irin wannan
في كتاب محمد.
a cikin littafin Muhammadu
في أهل القدر وغيرهم.
A cikin ma'abota ƙadariya da waɗansunsu.
قال واستتابتهم أن يقال لهم اتركوا ما أنتم عليه.
Ya ce, Neman tuban nasu sai a dinga cewa da su, abinda kuke yi ɗin nan ku daina, ba kyau. Iya abinda za a ce da su, ba cewa za a yi ku zo mu yi hujjatayya ba. A Allah yana da ban tsoro mala. Mutum yana kan bata zallarsa, amma billahi lazi in Allah ya ga dama sai an rasa mai tunkara wannan mutum. In ka tunkare shi zai kayar da kai wanwar a ƙasa, kuma kai ne da gaskiya fa, amma wallahi sai ya ƙasa-ƙasa da kai, hujjarsa sai ta mutsutsuke hujjar kai, ka kasa magana. Ba a ma ja da irin waɗannan. Abinda za a ce da su, ku daina abin da kuke yi kurum, shi ne magana.
ومثله في المبسوط.
Saboda Allah ya gama magana. Wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. In Allah ya nufi zai shirye mutum, to Allah ne yake yalwata kirjinsa, ya buɗe kirjinsa, ya wanke kirjinsa, ya saka masa kod ɗin da an jefa masa na addinin musulunci zai karɓa. Mas'alolin addini ingantattu, lamura masu ƙarfi na sha'anin shugaba sai ya fahimce su. Amma Allah ya ce wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan. Allah ce in na ga ina so in batar da mutum, akwai yadda nake mar sawa nake kirjinsa sai in matse shi, yadda kamar roba ce irin wannan ta ruwa, sai ka sa hannu ka matse ƙasan, ka matse ta, ka matse ta. Idan za ta ci ruwa kofi biyu sai ta dawo ko rabin kofi ma ba zai shiga ba, dan an matse ƙasa. Allah ya ce ji alsadrahu dayiqan harajan ka annama yas'adu fi samai. Sai Allah ya ce haka zan maida mutum. To shine Allah yana nufin zai batar da mutum, Allah baya son mutum ke. Daga nan ba yadda za a yi ga gaskiya yadda da ita, ba yadda za a yi ka gaya masa lamarin Allah yadda. Da Allah ya nufi zai shirye mutum, ya shara sadarhu lil islam. Mala, kaji shugaba mala sai ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. In Allah yana nufin ka da addini, da Allah ya ce ya shara sadarhu lil islam, kamilul zati sai ya ce fassararsa shine yufaqihuhu fid din, zai baka kyakkyawar fahimta a cikin addini. Zuciyarka ba za ta kunci ba, za ka dinga karɓar al'amura yadda Allah yake son su. Sai ya ce to misalan yadda abin yake, to ni ne tauraron fahimtar, in ji shugaba. Ya ni ne sirrin, ni ne wannan fikihu a addinin. To manzo Allah ya ce shine fikihu. Isa sai ya ce wa inna ma ana qasimu, ni ɗin nan kadai da ka gani aiki na shine yin rabo. Kaya ba na Allah ba ne? To in kaga an raba su ni nake rabawa, in ji shugaba. Ina nan a hadisi ingantacce ce wa inna ma ana qasimun, kawai ni da ka gani nan malam ni rabo nake yi, rabawa nake yi. Wallahu yudi, kawai da kaga ubangiji shi kuma bayarwa yake. Allah in ya miƙo to ba a samun hannun wani makhluki ya iya sawa ya karɓo in ba ni ba. Wannan sai shugaba ba. Allahu akbar. Shi zai sa hannu ya karɓa, ya ce in na karɓa sai kuma in taskance shi a gona. Eh, wa inna ma ana qasimun wa khazinun. Eh, ni nake raban, in kuma kafin na yi raban a gona nake jibge kayan. Kwaya ɗaya ba zai fita daga tafi wani waje ba sai da sani na. Sai in bawa wanda Allah ya izinin a bashi. Wannan shugaba kenan. Wanda kuwa zuciyarsa ta yi kunci, Allah yake nufin zai wulaƙanta shi, To ba zai gane manzo Allah ba. Yanzu Harkusu Tamimi ba sare yake shi gwanin iya aiki ba ne? Ya gaya manzo Allah wayannan kalamai, gashi kuma yana sallah yana komai. Yanzu me Allah zai da wannan? Ai ya karya alaka tsakaninsa da Allah gaba ɗaya, ya tsinke ta. To kaga irin waɗanda Allah ya ɗaure ƙirjinsu kenan, ba su gane shugaba ba sallallahu alaihi wasallama. To shine fa.
ومثله في المبسوط في الإباضية والقدرية وسائر أهل البدع.
To misalin irin wannan a cikin mabsuda, a cikin ibadiyawa da ƙadariyawa da sauran ma'abota bid'a.
قال: وهم مسلمون.
Yace ai musulmai ne su.
وإنما قتلوا لرأيهم السوء.
An kashe su ne ko an yaƙe su saboda mummunan ra'ayinsu.
وبهذا عمل عمر بن عبد العزيز.
Da wannan ne Umar dan Abdul Aziz yayi aiki.
قال ابن القاسم:
Ibn al-Qasim ya ce
من قال إن الله لم يكلم موسى تكليما استتيب.
Wanda duk ya ce Allah bai yi zance da Annabi Musa zance ba, to ai kuma Allah ya ce wa kallama Allah Musa takalima. Allah ya yi zance da Annabi Musa. So a nemi tubansa.
فإن تاب
Idan ya tuba shikenan.
وإلا قتل.
An bai tuba ba a kashe shi. To kaji fa. To me zai sa mutum ya ce Allah bai yi magana da Annabi Musa ba? To irin wa'annan dai ƴan mu'tazila din ne. Allah ai kadimi ne. To sai su ce ta yaya haka za ta yiwu a ce Allah ya yi magana da Annabi Musa? Ai ba kadimi ba ne. Bawan Allah ne. Shi kuma zancen Allah kadimi ne. To su gabaki ɗaya ma ya su ce Allah ma bai da zance ma gaba ɗaya. Sau don an ce yana da zance, zance daban, Allah daban, zance kadimi, Allah ma kadimi, an samu kadimai guda biyu. Allolin da yawa ne? To kaga an matse ƙirjin nasu ko? Ya matse musu ƙirji, ba za su fahimta ba. Yesu ce ai na ba maganar a ce Allah ya yi zance da Annabi Musa. Shi ko zancen Allah ina da zurfi. Duk inda ka je a cikin ilimin Allah, to har yanzu baka je ko ina ba. Baka je ko ina ba. Duk abin da ka gani Ubangiji ya buɗa maka, ka fahimce shi, to shine maganarsa da ya faɗa ya sharaha sadar hulul Islam. Sharhanta ƙirjinka kai yayi, kuma kana shirye da idan ilimin gaba ya zo sai ka karɓa. Wanda ku aka matsa ƙirjinsu in ilimin gaba ya zo ba za su iya karɓa ba. To kamar haka ne. Yaske ai Allah bai yi magana da Annabi Musa ba. Shi ku Allah ya yi zance da Annabi Musa. Annabi Musa ya ji zancen Allah. Da ya falamma ataha nudiya ya Musa. Da ya ce da matarsa, ki zauna a nan, sanyi yayi yawa, amma ga wuta can na ga kyallun wuta tana kyalkyali, bari in je in samo garwashin wuta in zo in saka mana don mu ji ɗumi. Ya tafi shi kadai. Ina zuwa malam kawai sai ji ana innani ana Allah la ilaha illa ana. Bai ji farkon zance ba, bai ji ƙarshen zance ba. Kuma zancen ta duk kafar gashin jikinsa ta nan yake shiga zancen. To Allah ya ƙarfafe shi don ya ji wannan zance. To sha'anin Allah kenan. To haka shine idan an zo in shirahi ne zai sa a gaya maka a ce shugabanmu ya ga Allah. Ra'a rabbahu haqqan da ainin wa suratin. Amma koma cikin lissafin kwakwalwarka sai zuciyarka ta ce ina ba zai yiwu ba. Ai shi sa Allah ta'ala ya sa manzon Allah ya zama shine al-mashhadul azam, mafi girma. Billahi lazi ilimin da yake cikin zatin annabi malam, da mutum ya idrakin abin da yake tattare da shugaba, Allah ya yalwata kirjinsa da ya sallama, to ya nufe shi da arziki. Yanzu lissafinka Za ka iya ɗora shi akan tafiya Isra'i? Eh? Ran da aka yi masa abin da aka yi masa a ɗaifa, ya ce Ubangiji abin nan da ake mun aka yi mun ya ishe ni, so nake ka sake mun wani mashadin yanzu, mashadin jifan nan da wahalan nan da turjiyan nan yanzu ba na son su, a canja mun wani mashadin daban. Allah ce to za a canja ma yanzu abin da za a yi ma, taso ma gaba ɗaya daga duniyar ka taho sammai, ka tsallake sammai min awwaliha ila akhiriha.